An shiga tashin hankali. Abin da yasa na faɗa haka, kwanan nan bana manta, a Bauchi wani abin mamaki ya faru. Miji ne ya je, aka ce za a je a yi kuɗi da matarsa. Da za a yi kuɗi da matarsa, sai tashi aka ce amma in zai kawo ta, ya kawo ta da safe, ba a son ta ci komai, ba a cin komai, ake tsafin, ba a cin komai. Allah cikin ikonsa da da ƙudurarsa, ba ta da hakkinsa. Wannan da ido na balki, har police station sai da na bibiye case ɗin nan, sai da na bibiye case ɗin nan, ina baki labari. Da aka zo wannan case ɗin, aka zo bayan an zo, sai shi mutumin a'a da zai je kai ta, sai yana ta bibiyanta, za a kai yara makaranta, a yana ta bibiyanta, yana bibiyanta kar ta ci abinci. Sai ta ce sai ta ci. Sai ta ce mata, na ce karki ce Allah kaza kaza, yanzu za mu je mu dawo. Ya dallabe ta, zan siya miki kaza, ai zan siya miki. Ce kai ka dame ni, ka sani da jin yunwa da safe. Ya ɗauke ta. Akwai yaran cousin ɗinta da ake ɗauka a haɗa da 'ya'yanta a kai makaranta. Da suka tafi gidan, suna zuwa sai ga cousin ɗinta ɗin tana shan koko da ƙosai. Sai ta ɗauki koko da ƙosan ta kurɓa shaf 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 shaf. Yara na fita, ta kurɓa shaf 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 shaf, ta tura ƙosai. Wannan breakfast ne ya taimake ta. Bayan an tafi, akwai abin da suke gwada jiki, suka gwada, sai aka samu cewa ita ta ci abinci. Ana gwada mijin, sai aka samu shi bai ci abinci ba. Mijin ne aka tafi da shi, aka ɗauki kuɗin aka ba wa matar. Aka ɗauki kuɗin aka ba wa matar, ta kama ta tafi. Ya kashe kanshi da kanshi. Ta ɗauko kuɗi ta zo ta ba wa babanta, a ce gashi gashi. Aka fara ba da labari, abin tsoro, abin al'ajabi. Kin ga wannan guda ɗaya? Saboda halin talauci da muke ci, muna kauce hanyar Allah. Yanzu akwai mijin da na sani ya samu karayan arziki a wannan Abujan, a wannan Abujan ya samu karayan arziki. Sai wani abu ya faru. Me ya faru? Ya ɗauki matarsa, ya ce mata zai kai ta wani guri, ya je ya kai ta wani guri, za a je a yi wani abu kaza kaza. Amma duk abin da suka ce mata za su yi a wurin, ta yadda ta ce za su yi. Aka kama hanya, aka je ta samu wasu mata irin sophisticated women ɗin nan masu ji da kansu. Ta gani kyakkyawa ce matar haka. Sai aka ce mata, juya mu gani. Sai ta juya ta bayanki, daga hannunki, kaza kaza kaza, yi dariya mu gani, mu ga haƙoranki, mu ga kaza kaza, buɗe idonki, kaza kaza, kamar wani asibiti. Aka gama duba, sai wata da take gefe, sai ta aka ɗauki hoto aka yi wa, sai ta rubuta, sai ta ce wannan yayi kama, ta yi kama da request ɗin Alhaji Wani. Sai aka rubuta. Sai ɗayan sai ta ce, ai Alhaji Wani baya nan, ya tafi Turai. Sai eh, ba komai, ku bata miliyan 1, let her take care of herself kafin miji Alhaji ya dawo. Ki duba wannan irin masifa, dan Allah balki, ki duba irin wannan masifa. Miji ne ya ɗauki matarsa ta sunna, uwar ƴaƴansa guda biyu, ya ɗauka ya je kai wannan masifa. Aka signing pipe saboda talauci. Aka signing pipe pipe pipe, aka signing, aka bashi. Ta ce gashi sun bani check din 1 million, amma dai wane ina gani fa kamar wannan yan iska ne, domin cewa suke in duba, sai na ji ana cewa wannan na yi daidai da request din Alhaji wani kaza kaza. Sai ce na ce miki ba ruwanki, kawo check din. Ya je ya kashin kuɗi, ya je ya kashin kuɗi, ya je yana ta dana shan shi da kuɗi. Da Alhaji Wani ya dawo, sai aka masa waya, aka ce to ya kawo ta. Alhaji Wani din ya one month contract ne dama, za ta je ta biya masa bukatunsa na wata ɗaya kafin ya sallame ta. Wannan an bata ne kawai, su kuma kinga contract suke, su ma za a ba su kuɗi. Haka kawai. Ki duba irin wannan masifa. Kuma wannan ba muna tara fushin Ubangiji ba, ba tara fushin Ubangiji ba ne? Ba dole mu ki samun ruwan sama ba? Ba dole abinci ya ƙone a gona ba? Ba dole mu kasa gane kawunan mu ba? Eh, masifin nan gabas da kudu, yamma da arewa, wallahi in muka zauna muka haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Shugabannin mu laifi.
Laifuka ai kullum na faɗa, idan har muka ce shugabanninmu ne, wallahi muna zaune muna ji muna gani, in ba mu mai da hankali ba za su wuce aljanna su bar mu, wallahi su bar mu. Domin tabbas ba ma duba kawunan mu, mu me muke yi kulli yaumin, ko sa ba a sa wa shugaban kasa, a sa wa gwamna, a sa wa kansila, a sa wa chairman, a sa wa malamai, a sa mu waye.
Wanda yake kiran kanshi talaka, malama, da zaki bashi amanan 50,000 ma, zaki ga yanzu yanzu.
Gaya mu. Oho, oho, ba shi ne ba muke faɗa din muke zauna. Ki je masallatai inda ake bautan Ubangiji, ki je ki ga agogo an je an daure masa, an sa masa can generator, a sace takalmin ka ƙofar masallaci, a sace. Kuma mu zo muna wani magana. To gaskiyan al'amari, aikin namu ne duka. Malamin da ya ce Allah sai ya daina ci da addini, idan malami ya daina ci da addini, ya ji tsoron Allah, za a samu fita. Shugaban kasa, in an ce shugaba ne, aka ɗauki amana aka ɗora maka a matsayinka na shugaba, dole ka riƙe wannan. Cikin ikon Allah za a samu mafita. Idan ƴaƴanmu muka koya musu sanin amanan kawunan, suka sassarce al'auransu, mata muka san kimar, muka san darajar mu, za a samu mafita. Idan yau 'yan kasuwanni suka san cewa sun daina cin haram, abin da za su kawo, su sani cewa a za a fitar da halal, wato halal na nufi za a cire zakka da Allah subhanahu wataala ya ce a cire, a cire hakkin Allah, ana cire hakkin Allah, za mu samu mafita. A cikin wannan mafitan ba shine ba yau ana haka. Wani kasuwa a Kano ya faru, a Azare ma an yi, a ina ne an yi. Wannan wuta ne yake ci a Kano, wuta ne yake ci, shagon gold ne, wuta gobara ce aka yi a kasuwa. Haka ya zo shagon gold din ya wuce, mutumin nan haka ya wuce ya kama hanya. A Katsina an yi ita ma gobarar. A Katsina kasuwan ta ƙone karkaf, amma shagon ta tana, abinda kawai taba shagon nan fanka, fanka kawai shine dan melting a shagon, amma komin sa yana nan a shagon ta lafiya kalau, amma duk.